10 ga watan Safar, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1448, wanda ya daidai da 24 ga watan 7, 2026 miladiya. Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙara ƙaddara haɗuwanmu a wannan masallaci namu na Markas Iqra domin ci gaba da karatun Alƙur'ani, tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke yi, duk da yake sati 2 ba mu yi ba tun da aka yi rasuwa na hajiya, sai yanzu muka dawo. Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya haskaka kabarinta, ya albarkaci abin da ta bari. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu da malamanmu. Allah ya sa mu cika da imani. Dan ba mu manta ba, za mu tashi aya ta 147 ko, inda Allah madaukakin sarki yake cewa na 47 ko, wa in kazzabuka, fa in kazzabuka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Na'am, Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa in kazzabuka, idan suka ƙaryata ka, faƙul, ka ce, rabbukum zu rahma, lalle Ubangijinku ma'abucin yalwar rahama ne, wasi'a, wadda take mai yalwa, wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin, kuma ba mai mayar da azabarsa ga mutanen da suke masu laifi mujrimai. Anan Allah yana cewa ai fa in kazzabuka haula'il mushrikun, idan waɗannan mushrikai ɗin suka ƙaryata ka ya manzo sallallahu alaihi wasallam, to kai ka ci gaba da da'awarka ta targibu da tarhib, ta kwaɗaitar da abin da zai kai su ga rahamar da Ubangiji da kuma tsoratar da su akan abin da zai kai su ga fishin Allah. Kuma ka ba su labari, lalle Ubangijinka zu rahmatin wasi'a, ai ma abucin rahama ce ga mammiya wadda ta shafe ta haɗa dukkan wasu halittunsa. Waɗannan rahamar ta Ubangiji maɗaukakin sarki mai girma shi zai bayu zuwa su yi gaggawa wajen neman sababin wannan rahamar ɗin, wanda babban ci gaba ko kuma ƙwaƙƙoluwar sababi da asalin rahamar Ubangiji ana samunta ne da gaskata abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kaga nan Ubangiji maɗaukakin sarki ya jawo hankalin waɗanda suke ƙaryata manzo sallallahu alaihi wasallam, suke saba mishi, na Yahudawa da Kiristoci da makamantansu. Ya kira su ya faɗa musu cewa rahamar Ubangiji maɗaukakin sarki mai faɗi ce, kuma wannan babban sababin da yake sa a same ta shine gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi. Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin. Kaga wannan tarhib ne, wancan targib ne, ana jawo su, ana jawo hankalinsu su bi Allah, kamar yadda uslubin Alkur'ani yake kullum. Akwai uslubin targib wajen kwaɗaitarwa da jawo hankalin mutane su yi abin da zai kai su ga rahamar Ubangiji, da kuma tarhib, akwai tsoratarwa. To tsoratarwa a nan sai Allah ya ce musu lalle Ubangiji maɗaukakin sarki ba wanda ya isa ya mayar da uƙubarsa a kan mutanen da suke mujrimai, wanda suka saba manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki da yawa yana cewa inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Allah madaukakin sarki a wani waje ya ce lalle mai gaggauta hisabi ne kuma mai gafara ne, mai jin ƙai ne. Kaga wannan yana nuna uslubin Alkur'ani na targibi da na tarhibi, domin ya nuna mana cewa duk waɗanda laifuffukansu da zunubinsu suka yi yawa, To su ji tsoron waɗannan laifuffukan da zunufi, domin za ta kai su ga uquba Allah. Babban mafi girman kuwa abin da yake kai ga mutum uquban Allah shine ƙaryata manzo sallallahu alaihi wasallam. Ƙaryata manzo sallallahu alaihi wasallam shi yake kaiwa, shine mafi girman abin da zai kai ga uquba ta Ubangiji maɗaukakin sarki. Haka uslubin Alƙur'ani yake ta tafiya tun daga Bakara, in ka ɗauka hannasi zaka ga uslubi ne na targibi da tarhibi. Wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnasi ala zulmihim, sai ce wa inna rabbaka la shadidul iqab. Ubangiji maɗaukakin sarki ma'abucin gafara ne ga mutane akan zaluntar kansu da suke, kuma kak wannan ya ɗauke ku. Wa inna rabbaka la shadidul iqab, lalle Ubangiji mai tsananin uquba ne. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Allah ya ce ka sanar da bayina ni mai gafara ne, mai rahama ne. Wa anna azabi huwal azabul alim, kuma azaba ta mai raɗaɗi ne. Wa qala ghafiriz zambi wa qabilit taubi shadidil iqabi dhit. Kaga ya ce ghafiriz zambi, mai gafarta zunubai ne, wa qabilit taubi, mai karɓar tuba ne idan bawa ya tuba, shadidul iqabi, ko mai tsananin uquba ne. Inna batasha rabbika lashadid, innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurul wadud wa dhul arshil majid. To haka uslubin Alqur'ani yake so da yawa, saboda ba a son mutum ya sakankance akan abu ɗaya, ya sakankance akan Allah mai rahama ne, mai gafara ne, mai jin kai ne, ya je ta tabar gazarka da ka tambaye shi, ai Allah gafurur rahim ne, yayi abin da ya ga dama, ya zalunci wancan, ya cuci wancan, ya tafka wancan laifin, ya tafka wancan kuskure. Da ka tambaye shi, ai Allah mai gafara, Allah mai rahama ce, Allah mai yawa ce gafararsa, kuma rahamarsa mai yawa ce. Sada kada mutum kuma ya tsorata da Ubangiji maɗaukakin sarki, ya ce ai mai tsananin uquba ne, Ubangiji maɗaukakin sarki zai kai mutane wuta, don haka ni laifuffukan da na yi ba ni da hope ma, kawai yanzu kawai in ci gaba da taɓar gaza da tunda shadidul iqab ne. To kuma wannan ya halaka. Shi yasa aka ce mutum idan yana rayuwa to zai rayu ne bainal khawfi war raja, tsakanin tsoro da kwaɗayi na Ubangiji maɗaukakin sarki. Yana taka tsantsan da Allah, kuma yana sa rai saboda wasu ayyuka da yake yi. Me zai kawo wannan? Shine yana aikata abubuwan kirki, yana bin Allah subhanahu wata'ala, yana ƙoƙarin tsare kanshi ga tsoro da zai ji na Allah baya saba mushi. To wannan zai ta tafiya a haka har sai lokacin da ya zo gargara. To lokacin da ka zo za ka mutu kuma, babban abin da ake so ɓangaren raja ya rinjaya, kwaɗayin rahamar Ubangiji, domin a lokacin ai duk ayyukan da kake yi za su bujiro maka, ka juya bayan ka. Duk wanda ya zo zai mutu sai Allah ya mata tariya. In aka yi ma wannan tariyar, kaga tsabar laifi ne da cuta da saɓon Allah da shirka da bid'a da aikata haram, to za ka tsorata. Allah madaukakin sarki kuma ya ce bayina za su same ni akan inda suke zatona. Da ka tsorata da uquba in ka mutu, to daman laifuffuka kake yi, sai ka samu Ubangiji madaukakin sarki mai uquba ne. Amma da an ma tariya, ka hararo ayyukan farilla, sallolin nan guda biyar a jam'i, karatun Alkur'ani, sadaka, taimakon mutane, kyakkyawan magana, zumunci, bin iyaye, a duk waɗannan, to sai ka samu hope, sai kaga ka samu rahamar Ubangiji maɗaukakin sarki. Allah ya datar da mu rahamarsa. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Na'am, Ubangiji madaukakin sarki ya ce sai ya ƙulun ladina ashraku, wa'yanda suka yi shirka za su zo su ce, Law sha Allahu ma asharakna, da Allah madaukakin sarki bai ga dama ba, da ba za mu yi shirka ba, wala aba'una, da iyayenmu ma ba za su yi shirka ba, wala haramna min shay, da Allah ya ga dama da ba za mu haramta kanmu wani abu ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce kazalika kazzaba allazina min qablihim, kamar haka ne waɗanda suka gabace su suka ƙaryata, hatta zaqu ba'sana, asar da suka ɗanɗani uqubanmu da azabanmu. Kulka ce musu, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, shin kuna da wani ilimi da za ku fitan mana da shi wanda ya nuna cewa Allah ne ya so ku yi shirka? Yace in tattabi'una illa dhanna, ba wani abu ba suke bi face zato, wa in antum illa takhrusun, kuma ba abin da suke yi, ba abin da suke yi sai shaci faɗi sai ƙarya. Allah madaukakin sarki anan ya ba mu labari ne, Allah yake ba mu cewa mushrikai za su zo su kafa hujja da shirkar da suke yi da haramta abubuwa da suka yi wa kansu, abinda Allah madaukakin sarki ya halatta da qada wal qadar, sai su ce a haka Allah ya kaddara, kuma sai su sanya mashi'ar Allah shamila ta haɗa komai da komai, min alkhairi wa sharri. Duk idan mutum ya aikata alkhairi ko sharri, Allah ne ya ga dama. Wannan hujja ne suke so su kafa na tunkuɗe zargi da ake musu na shirka da haramta abinda Allah Maɗaukakin sarki ya nemi cewa abin nan halal ne suka haramta shi. Kuma sun faɗi irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bada labari za su zo su ce, kuma da yake iko da Allah ne kuma sun zo sun ce ɗin, domin dole ya sun faɗa ɗin. Allah Maɗaukakin sarki suna ji ya faɗa manzansa, manzansa ya karanta, mushrikan nan za su zo su ce, kuma sanda suka zo suka ce ɗin. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a wata ayar sun faɗa, wa qala allazina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay. Mushrikai suka zo suka ce da Allah ya ga dama da mu bautata ma waninsa ba da komai, da mu bin shirka da shi ba. Allah madaukakin sarki anan yana munazara da shubha da mushrikai suke riko da ita wajen shirkansu da haramta abin da aka halatta musu, domin suna ganin ai Allah ya san abin da suke kai na shirka, kuma Allah ya san abin da suke kai na haramta abu, yana da ikon ya canza musu, ya sa musu imani, amma kuma bai musu ba. Kuma Allah madaukakin sarki yana da iko ya hana mu kafirci ya kai mu mu zama muminai. Wannan yake nuna kenan ashe shirka da saɓo da abubuwan da muke wannan ashe ganin daman Allah ne da yardarsa mu yi. Shi yasa wani waje suka ce wa qalu law sha'a ar-rahmanu ma abadnahum, da Allah ya ga dama ai da ba mu bautata musu ba. To sai Allah madaukakin sarki ya ce kazalika kazzaba allazina min qablihim. Ai irin wannan shubuhar da irin wannan batar iyayensu da kakanninsu da magabatansu haka suka kafa hujja da wannan lalatacciyar hujja wadda marar dalili. Domin da a ce hujja ce mai ƙarfi, ai da Allah bai ɗanɗana musu uquba ba, Allah madaukakin sarki da bai jarrabe su ba da bala'i, da bai halakar da su ba. Jarrabar da Allah madaukakin sarki da ya musu na musiba da uquba da halakar da su, wannan yake nuna mana ashe ba a kafa dalili akan kaddara akan komai. Shi yasa abubuwan Ubangiji madaukakin sarki akwai a kaddara wadda take shar'iyya, akwai kuma kauniya. Kaddara shar'iyya shine abinda Allah ya kaddara na mu bautata mushi, mu yi imani, mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi zakka, mu yi abin kirki, mu yi abubuwa. Wannan kaddara din Allah ya sa mana ikhtiyari a cikinta, muna da zaɓi mu yi ko kan mu yi. Amma kaddara kauniya na abinda Allah ya kaddara ka mutu, ka yi talauci, ka yi arziki, ka yi rashin lafiya, wannan ba wanda ya isa ya canza ta. In Allah ya ce zazzaɓi, i zazzaɓi, ba za ka ce ba ba zan yi ba, dole sai ka yi. Wannan kaddara ɗin ɗau'an aukar han za ka bi ta kana so ko ba ka so. Amma Allah madaukakin sarki ai ya ce fa aqimus sala, dubu nawa miliyan nawa ne ba sa sallah.
Ashe akwai ikhtiyar anan. To sai suka zo su kafa dalili akan wannan. To sai Allah yake ba mu labari wannan hujjan, irin wannan hujjan al'ummatan da suka ƙaryata manzanni a baya ita suka kafa domin su ingije, su ture da'awar manzanni, su kafa dalili da wannan ƙaddara. Kuma wannan da suka kafa ba su samu wani abu a ciki ba, ba ta amfane su da komai ba. Kuma suka ci gaba da bi hatta Allah madaukakin sarki ya halakar da su, ya ɗanɗana musu uquba. To da a ce ko wannan abin dalili ne, to da Allah madaukakin sarki bai musu uquba ba. Shi yasa Allah ya ce qul hal indakum min ilmin, shin kuna da wani ilimi? Allah madaukakin sarki ya yarda ku yi hakan din, fa tukhrijuhu lana, ku bayyana mana da su, kuna da shi? In tattabi'una illa dhanna. Allah madaukakin sarki ya ce ba wani abu suke bi ba sai zato, kawai waham ne da khiyal da i'tiqadin abinda suka kudire na barna. Wa in antum illa takhrusun, ba wani abu suke sai shaci faɗe, sai ƙarya, sai da'awar abinda ba su da hujja akai. Amma da suna da hujja da sun kawo, kuma da suna da hujja akan abin da suka yi, da Allah madaukakin sarki bai halakar da su ba, da ba su cancanci uquba ba. To a nan sai tabbata hujjar da suka riƙe hujja ce fasida, ɓatacciya. Shubuhar da suka riƙe shubuha ce wadda za ta halakar da su ta kowane fuskoki da dama. Fuska ta farko, Allah ya ambata mana da a ce hujjar ingantacciya ne da ba za a musu uquba ba. Kaga wannan yake nuna hujjar su ba daidai bace ba. Sannan kuma na biyu, da a ce hujja wannan za a iya dogaro da ita, to da sai su zo mana da wani ilimi da dalili daga Allah, su ce ga abin da Allah ya faɗa, ga abin da manzo ya faɗa. Domin dukkan wata hujja ba ta zama hujja sai an jingina ta da ilimi da burhan da dalili. To su kuma ba su da ilimi akan wannan, ba wanda zai iya kawo ma aya ko hadisi ya ce Allah ne ya umarce ni. Ashe kenan hujjar tasu kawai sun jingina ta a tsantsan zato ne da shaci faɗi, wanda baya iya yin komai da gaskiya, bai iya canza gaskiya. Shi yasa Allah ya ce kul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, kuna da wani ilimi? Falau kana lahum ilmun, da a ce suna da ilimi kuwa ai da sun fito da shi, saboda masu tsananin jayayya da husuma ne da manzo sallallahu alaihi wasallam. To san su kayar da manzon Allah, su ƙaryata shi da suke so su yi, da suna da hujja da sun ce ga hujja. To yayin da ba su fito da hujja ba a lokacin, to ka tabbatar ba su da hujja kenan. Shi yasa Allah sai ce in tattabi'una illa dhanna wa in antum illa takhrusun. Ba wani abu kuke bi ba, kun gina hujjojinku ne akan shaci faɗe, akan zato. Wannan ko gaba hujja kowace iri ne akan shaci faɗe da zato, to wannan hasara ce. To domin ba yanda za ta iya zama hujja. Sannan kuma sai Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa mana ƙul na'am.
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Na'am, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, kul, ka ce ya manzo sallallahu alaihi wa sallam, falillahi alhujjatul baliga. Lalle Allah ne yake da hujja wadda take gamsasshiya, isasshiya, warkakkiya. Falau sha'a, da Allah ya so, ya ga dama, lahadakum ajma'in, da ya shiryar da ku gabaki ɗayan ku. Kul, ka ce musu, halumma shuhada'akum, ku zo da shaidunku, allazina yashhaduna, wanda za su yi muku shaida, anna Allah harrama haza, Allah ya haramta waɗannan ababen da kuka haramta. Fa in shahidu, in sun yi ɗaurin kai ma sun ce eh mun shaida, fala tashhad ma'ahum, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, kada kai shaida tare da su. Wala tattabi ahwa alladhina kadzabu bi ayatina, kada ka bi soye-soyen zuciya na waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wallazina la yu'minuna bil akhirah, wanda ba su yi imani ba da lahira, wa hum bi rabbihim ya'dilun, wanda su suke daidaita ubangijinsu ga wani, suna da waɗansu suna haɗa shirka da Allah madaukakin sarki. Kaga nan Ubangiji madaukakin sarki ya ce shi hujja tabbatacciya tana wajen shi. Shi ya ce walillahi hujjatul baliga, alhikima tamma, cikakkiyar hikima da hujja gamsasshiya, wanda yake shiryar da wanda ya so kuma ya batar da wanda ya batar dan hikimarsa. Falau sha ala hadakum ajma'in, da Allah ya so da ya shiryar da ku gabaki ɗaya. Fa kullu, duk wannan a kudurar Allah da mashi'arta da zaɓinsa yake. Tare da haka Allah ya yarda da muminai kuma yana fushi da kafirai, kamar yadda Allah ya faɗa a wani waje, walau sha Allahu la jama'ahum alal huda, da Allah ya ga dama da sai ya tara duniya gabaki ɗaya akan shari'a. Walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi jami'a, da Allah ya ga dama da duk wanda yake ban ƙasa sai su yi imani. Walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida, da Allah ya ga dama da sai ya sanya al'umma duka su zama musulmai. Wala yazaluna mukhtalifin, Allah ce ba za su bushe ba suna saɓani, illa man rahima Allah, rahima rabbuk, sai wanda Ubangijinka ya ji kai. Walidhalika khalaqahum, dan ma su yi saɓani aka halicce su. Wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Kaga duk wannan hujja, babu wata hujja ga wani in ya saba Allah ya ce yana da hujja. Allah ne yake da hujja gamsasshiya akan bayinsa. In kuma kuna da hujja din, halumma shuhada'akum, to ku zo da hujja masu shaida, alladhina yashhaduna anna Allah harrama hadha, wanda za su shaida cewa Allah ya haramta abin da kuke haramtawa, abin da kuke kirkira ku ƙaryata, ku yi ƙarya ku ce haramun ne, ku zo da wanda za su yi muku shaida. Fa in shahidu fala tashhad ma'ahum. Ai in a wannan halin suka zo suka yi shaidar ƙarya da shaidar zur, to kada ka yi shaida tare da su ya manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma kada ka bi soye-soyen zuciyarmu, zuciyar waɗanda suke ƙin Allah, wanda suka ƙi imani da ranar lahira, wanda suke shirka ga Ubangiji maɗaukakin sarki, suke karkatar da bautar Allah ga wani, kada ka bi su. Kaga duk Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana hujjoji. Na farko, anna lillahi hujjatul baliga, hujja ta wajen Allah ita ce isasshiya gamsasshiya, wanda allati lam tabqa li ahadin uzran, wanda hujjar Allah bata baiwa wani uzuri ba. Kuma hujja Allah allati ittafaqat alaiha al-anbiya wal mursalun, ita ce wanda dukkan annaba da mursalai suka haɗu a kanta, wal kutubul ilahiyya, da dukkan littattafan da Allah ya saukar, wa atharun nabawiyya, da dukkan hadisai na annabi, wal uqulus sahiha, da lafiyayyen hankali, wal fitrul mustaqima, da kuma fitra wadda take tsayayya, wal akhlaqul qawima, da ɗabi'u tabbatattu, suna tabbatar da hujjar Allah ita ce tabbatacciya. Fa ulima bidhalik, to da wannan ne aka sani anna kulla man khalafa hadhihi al-ayatu al-khati'a, duk wanda ya sabawa wannan yakakkiyar aya, batilun, li'anna naqid al-haq la yakunu illa batilan. To wannan abin ƙarya ne, ɓata ne, domin duk abin da yake kishiyar gaskiya ba zai zama komai ba sai faɗa ɓata. Kuma yana daga cikin hujja anna Allah ta'ala a'ta kullu makhluqin qudra wa irada. Allah madaukakin sarki ya bai wa kowa iko da nufi, ya tamakkanu biha min fi'li ma kullifa bihi, Wanda da wannan ne zai samu daman aikata abin da aka ɗora mishi. Allah ya bani iko, ya baka iko, ya bani ƙudura da irada da nufi, kuma wanda zan samu damar in aikata abin da aka ɗora min. Duk abin da Allah ya wajabta akan wani, akan wani mutane ko akan wani, to waɗannan mutanen ko wannan wani yana da ikon aikata abin. Duk abin da Ubangiji maɗaukakin sarki ya haramta wani, to wannan wani ya ba shi damar ƙauracewa wannan abin. Da Allah ya ce mu yi sallah, mu yi azumi, don ya san za mu iya sallah, za mu iya azumi, kuma gashi muna yi, ba abin da ya same mu. Da Allah ya ce kada mu sha giya, kada ka yi luwaɗi, kada ka yi zina, kada ka yi caca, kada ka yi riba, ya ba mu ikon za ka iya ƙauracewa, sai dai in ka ga dama ka je ka aikata, ya baka zaɓi. Kaga kenan kafa dalili da ƙaddara da haka Allah ya hukunta, wannan tsantsan zalunci ne da fito na fito da Allah. Haka ba za ka kafa ba. Kuma yana daga cikin hujja anna Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki bai takura bayi ba akan ibadunsu, ya sanya ayyukansu suna bin zaɓinsu. Fa in sha'u fa'alu, in sun ga dama su aikata, in ba su ga dama ba kar su aikata. Wannan kuma amrun ne mushahad, wannan dalili ne da kowa yana gani, ba wanda zai yi musun haka sai wanda yake mai girman kai, wanda yake kirkira abin da zaka iya gani. Domin dukkanmu yanzu ai za mu iya bambanta tsakanin harka abin da zaɓinmu ne da harkar abin da dolenmu ne. Za ka iya bambanta. Ko da kuwa dukkan wannan abubuwan a ƙarƙashin nufin Allah, a ƙarƙashin iradar Allah ne, amma za ka iya sanin akwai abin da za ka yi. Yanzu in aka ajiye wannan wayar, ba ta wane ba ne ba, sai wani ya zo wuciya ba kowa, sai ya ɗauka ya sata ta, ya sa a jihu. Kaga wannan ba zai kafa mana kaddara ba, ai Allah ne ya kaddara ya sata. Ai dubu nawa suke nan suka ganta da yake sun san Allah ya hana ba su yi ba. Akwai abin da kai kanka zaka san zai faru, ka san cewa yin Allah ne, ba yanda za ka yi. Kana da birki a mota, kana da komai, kana da komai, kana da abubuwa, kana tafiya kawai ka taka babu ka yi menene, kaga komai ya sai ka ce wannan haka Allah ya kaddara. Amma ba zai yiwu ba ni da birki a motata in take ta 200 ina tafiya, kuma in je in faɗa wa in ce haka Allah ya kaddara, ba zaɓi, daman ni na so in shiga duk haɗarin da zan shiga. Wannan akwai abin da an gani za a ce malam ganganci kai. Akwai wani abin da za a ma jaje, akwai wani wajen da in kai wani aikin ba za a ma jaje ba, sai dai a ce ka dala ƙarya yake, ganganci yayi, dan me za mu ma jaje? Ashe wannan amrun ne mushahad wanda zaka iya bambance tsakanin abin da zaɓinka ne da ba zaɓinka ba. Sannan duk wanda suke kafa hujja da saɓo, su yi saɓo da qada wal qadar, to akwai tanaqud a harkar su, akwai tufka da warwara. Duk wanda yake aikata yake cewa ai sabo da yake akwai tufka da warwara. Yanzu da zuwa ne na zabga man mari, ko in ce wallahi haka Allah ya kaddara, zai ƙyale ni? Zai ce kakkare da mun hankali ban ya zaka zo ka mare ni ka ce haka Allah ya kaddara? Ba zai yarda ba. To dan me kuma kai wancan ka ce haka Allah ya kaddara? Shi sa malam ya ce akwai tufka da warwara. In aka ɗauke dukiyarsu ba za su yarda ba. In na sa kawai in zo in ya kamala Aminu in ɗauko kuɗin ka in ce wallahi haka Allah ya kaddara, in sa aji, sai ya ƙyale ne ya ce a haka Allah ya kaddara, ba zai yarda ba. To ashe kenan wanda za su kafa dalili da kaddara akwai ma renin hankali a cikinsu. Kaga abin al'ajabi ne su kafa dalili abin da zai kai su ga fushin Allah. Sannan kuma kafa hujjarsu da ƙaza da ƙaddara laisa maqsudan, ba abin da suke nufi ba ne ba. Sun san ba su da hujja akan wannan. Kawai abin da suke nufi su ingije gaskiya. Suna ganin gaskiya gata ƙiri-ƙiri, su kawo dalilin da zai tafi. Ai kaga duk wanda zaka ga ya kafa kai da kaddara ɗin nan, so yake mayar da gaskiya. Domin kaga Sayyidina Umar, ana ba da labari da aka kamo wani yayi sata, ai kaga shi ma da Sayyidina Umar ya ce a bulala, a yanke ma hannu, sai ya ce ya Umar, ai Allah ne ya kaddara. Ya ce eh, kuma mu ma ya kaddara mu yanke ma hannu. Domin son zuciya ne, ya san ba haka yake ba.
Ya san wannan abun ba daidai ba ne ba, ka kafa dalili. Kaga kenan za mu rarrabe a shari'a. Ba zan zauna ba in ce haka Allah ya kaddara abu shi kenan. Kuma abin nan kaddara ce wadda take shar'iyya, ba kauniya ba. In yi zazzaɓi, in yi rashin lafiya, in yi kaza, in yi kaza, in yi arziki, in yi talauci, in yi kaza, wannan duk kaddara ce, haka Allah ya kaddaro, ba yanda ba ni da zaɓi a kai. Amma ko in yi sallah a jam'i ko kai in yi, in yi azumi na lafila ko na Ramadan ko kan in yi, in sha giya ko kan in sha, in yi zina ko kan in yi, in cinye kuɗin mutane ko in cinye, to wannan Allah ya sanya mun ikhtiyari, ni zan zaɓa, ya bani iko cewa zan iya yi kuma zan iya yi, zan ƙi. Masu tsoron Allah sai suka ƙi, marasa tsoron Allah sai suka je suka yi. Haka ba za su kafa hujja da ƙaddara ba. Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Na'am, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, ƙulka ce, ta'alau, ku zo, ku taho, atlu ma harrama rabbukum alaikum, zan karanta muku, zan biya muku abinda Ubangiji ya haramta a kanku. Allah tushriku bihi shay'a. Na farko, kada ku yi shirka da shi da wani abu, wa bil walidaini ihsana, kuma ku kyautatawa iyayenku. Wala taqtulu auladakum min imlaq, kuma kada ku rinka kashe ‘ya'yanku maza ko mata min imlaq, saboda talauci. Nahnu narzuqukum, mu ne muke azurta ku, wa iyahum, da su. Wala taqrabul fawahisha, kada ku rinka kusantar munanan ayyuka da alfasha, ma zahara minha, abin da ya bayyana daga gare ta, wa ma baqan, da abin da ya buya. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, kada ku kashe ran da Allah madaukakin sarki ya haramta a kashe ta sai da gaskiya. Zalikum wasakum bihi, da wannan ne muke muku wasiya da shi, la'allakum ta'qilun, domin ku zamto masu hankali. Allah madaukakin sarki anan yana ba mu labari, yana cewa qul liman harrama ma ahallallahu, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, ka cewa waɗannan da suka haramta abinda Allah ya halatta musu, suka jingina zuwa ga Allah madaukakin sarki din, ka faɗa musu wa'annan cewa Allah madaukakin sarki ya musu wasiyoyi abinda za su bi. Ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in karanta muku abinda Allah madaukakin sarki ya haramta muku, in muku bayani. Shi yasa aka fitar da hadisi daga Ibn Mas'ud, Allah shi yarda da shi, yake cewa man arada an yanzura ila wasiyyati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake so ya ga wasiyar manzo sallallahu alaihi wasallam, to ya karanta ayoyin nan guda 10 na ƙarshen suratul An'am. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a, har izuwa la'allakum tattaqun. Waɗannan su ne wasiyar da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi. Imamu Hakim ya fitar da hadisi daga a cikin Mustadrak ɗinsa, yake cewa fil An'am, a cikin suratul An'am akwai ayatun muhkamatun hunna ummul kitab, akwai ayoyi muhkamai wanda suke bayyanar da hukunce hukunce ƙarara, kuma su ne ummul kitab. Yace qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum.
Sannan Ubada bin Samit, an fitar da hadisi kamar yadda Hakim ya ce, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ayyukum yubayi'uni ala thalathin?" Wane ne zai mun baya'a akan abubuwa guda uku? Thumma tala Rasulullah: "Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaihi", hatta faraga min al-ayat. Hasada manzo sallallahu alaihi wasallam ya gama karanta ayoyin nan uku, ya ce: "Faman wafa fa ajruhu ala Allah." Duk wanda ya cika wannan wasiyar, ya bi wannan, to ladansa yana wajen Allah. Wa man intafqada qasa minhunna shay'an fa adrakahu Allah bihi fid dunya kanat uqubatahu. Duk wanda ya tauyar da wani abu daga cikin waɗannan, Ubangiji maɗaukakin sarki ya riske shi a duniya, ya ɗanɗana mushi masifa da bala'i, to wannan uqubarsa ce. Wa man akhara ila al-akhirah, duk wanda aka jirkinta mishi zuwa lahira, fa amruhu ila Allah, al'amarinsa yana wajen Allah. In sha'a azabahu wa in sha'a afa anhu. In Allah madaukakin sarki ya ga dama ya mishi uquba, in ya ga dama ya ma afuwa. To kaga waɗannan ayoyin su ne wasiyan manzo sallallahu alaihi wasallam, wasiyar da ya karanta ta a Makka, ya karanta ta a Madina, ya ci gaba da karantawa mutane cewa ga wasiyar da Allah madaukakin sarki ya yi akan mutane. Allah madaukakin sarki ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam: "Qul ya Muhammad li haula'il mushrikin." Ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, ka cewa waɗannan mushrikai waɗanda suke bautar wani Allah, suke haramta abin da Allah madaukakin sarki ya azurta su, suke kashe ƴaƴayensu, duk waɗannan abubuwan da suka aikata da ra'ayoyinsu ne, shaiɗan ne ya sawwala musu. Qul lahum, ka ce musu: "Ta'alau, ku zo, ku bar mummunan ra'ayoyinku, ku bar abubuwan da shaiɗan yake ƙawata muku. Halummu, ku taho, ku fuskanto, atlu ma harrama rabbukum alaikum, zan muku kissa in karanta muku abin da Allah madaukakin sarki ya haramta a kanku." Wasu malamai suka ce atlu ma harrama rabbukum iyana, zan karanta muku, zan muku kissa abin da Ubangiji ya haramta muku. Alaikum alla tushriku bihi shay'a. Alaikum, ina gare ku, alla tushriku bihi shay'a, kada ku hada Allah da wani. Ko kuma wasu suka ce atlu ma harrama rabbukum alaikum, zan karanta muku abin da Allah madaukakin sarki ya haramta a kanku. Sai zama ita wannan alaikum din tana da ta'alluqi da ma harrama. In kuma aka ce atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku, sai zama alaikum tana da ta'alluqi da alla tushriku bihi shay'a. Kamar yadda ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Kaga wannan Allah tushriku bihi shay'a din, Ibnu Kasir ya ce kamar a zance akwai abin da aka goge, dalla alaihi siyaq, wanda siyaqin aya ya nuna, wa taqdiruhu, taqdirinsa, awsakum alla tushriku bihi shay'a, ina muku wasiya kada ku yi shirka ga Allah. Shi yasa a ƙarshen aya ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun, da abin da ake muku wasiya. Domin babban laifi daga cikin laifuffuka na farko a duniya ga baki ɗaya shine shirka. Shirka ita ce babban laifi. Shi yasa aka fara ambata ta a nan cewa kada ku yi shirka shay'an, kowace iri ce, qalilan wala kathiran, kaɗan ko babba. Shirkul asghar da shirkul khafi da shirkul akbar duka ku yi ta. Shine sai aka ce shay'an, la qalilan wala kathiran. Ƙaramar shirka asghar shine riya. Kaga riya shirkar asghar ce, ƙaramar shirka ce, ita ma kakku yi ta. Shine riya, shine ka yi abu don wani ya yaba ma, ko don wani ya gani, ko don wani ya ce ka iya, don a yabe ka. Akwai shirkul khafi, ɓoyayyar shirka, wanda so da yawa ba a yi nufatta, mutum yana yi. Kamar in zo in ce ba don Allah ya so ba da wani, ba don Allah da Alhaji ba da mun shiga uku a gidan nan. To wannan shirkul khafi ce. Abin da ya kamata in ce ba don Allah ba sannan, to me yasa aka kira ta ɓoyayya? Saboda wanda ya yi ta baya nufin cewa da Allah da alhajin su suka yi gwagwarmaya aka yi abin.
A'a, a zuciyarsa ka san duk wanda ya faɗa yana nufin Allah ya sa wannan alajin ya zama sababi ko wannan abin ya zama sababi na tsira. To amma in zaka fita daga wannan shirkar khabi, shi yasa manzo Allah da wani ya ce sha Allahu wa sha'a Muhammad, Allah ya so da manzon Allah ya so, ya ce ataj'alunani lillahi, ataj'aluni lillahi niddan, yanzu aka sanya ni kishiya ga Allah. Qul sha Allahu wahdahu, sai Allah kaɗai ya ga dama ya so. Ashe kenan duk abin da zan faɗa zan ce ba dan Allah ba sannan wane, kai Allah ya taimake ni sannan na gudu. To wannan shirkul khafi kenan. Shirkul kabir kuma babbar shirka ita ce wanda zai kira wani Allah, ya zarrafa wani nau'i na ibada ga Allah. Ka zo za ka faɗi ka kira wani ko baya nan ya mutu, wani nan ko waye wani ne, waliwa ne, ka zo da kanka ka je kabari ka ce Shehu Dan Fodiyo, ka je kabarin Shehu kana Shehu shanu, Shehu har yanzu ban aurar da ‘'ya'yana ba. Kaga wannan shirka ne. Domin fa iza sta'anta fasta'in billah, wa iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba a tambaya kowa. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Roƙon wani Allah wanda wannan abun wani bai yi sai ya siffati da siffar Allah. Amma yanzu nan nazo zan faɗi na haka nace Allah ran kama ni taimaka min, kaga wannan zai iya yi sai taimaka min. In nazo wajen ka nace da Allah taimaka min da kwanan shinkafa, wannan zaka iya. Amma in naje wajen kabari nace mai kabarin nan ƴaƴa nake so, kaga wannan na sanya shi shi ma hayyun ne yurzaq, kuma wala razika illa Allah. In nake ganin akwai wanda zan shiga hadari in kira sunansa zai tserar da ni, kaga ban kira sunan Allah ba. Wannan shirkul akbar, babbar shirka ce. Akwai shirkul mahabba, shirkul soyayya, in so wani kamar yadda nake son Allah. In Allah ya ce mun kaza, shi ya ce mun kaza, zan iya bin nashi saboda san in daidaita son wani da san Allah da manzansa. Wani nan ko zuciyarsa ko zuciyarka ne. Shi yasa Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shin baka ga wanda ya riƙe zuciyarsa ta zama abun bautarsa? Ko matarka duk abin da ta ce sai ka yi, ko babanka in ya umarce ka ko ya saba Allah sai ka yi sau, ko babarka ko ubangidanka ko shugaban siyasarka ko waye, duk abin da wannan shi, ko waliyi ko shehi ko waninka, kana son shi kamar yadda kake son Allah. Wannan shirku ita ma shirkul mahabba ce. Domin ana son wallazina amanu ashaddu hubban lillah, mu'minai su soyayyen Allah suke, soyayyar Allah da manzansa tafi. To wannan shi aka ce kada ka yi shirka. Shirka ita ce babban musiba, domin ita ce Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk wanda ko ya bar shirka to wannan ya zama mai tauhidi ko mai tsantsanta ibada ga Ubangiji madaukakin sarki. Kuma wannan shine haƙƙin Allah akan bayinsa, su bautata mishi shi kaɗai, kada su haɗa wani da shi. Shi yasa Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisi a cikin littattafansu ingantattu daga Abu Dharr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace atani Jibril, mala'ika Jibril ya zo mun, fa basharani, ya mun bushara annahu man mata la yushriku billahi shay'an min ummatika dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu bai shirka ga wani a cikin al'ummarka zai shiga aljanna. Qultu, sai na ce wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina ko da yayi sata. Abu Dharr al-Ghifari ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi sata ko yayi sata. Qultu wa in zana wa in saraka, Abu Dharr ya Rasulullah, in yayi zina yayi sata? Qala ya ce wa in zana wa in saraka. Qultu, na ƙara cewa wa in zana wa in saraka. Manzo Allah ya ƙara cewa wa in zana wa in saraka wa in sharibal khamra. Ya ƙara ma in yayi zina yayi sata ya sha giya zai shiga aljanna. A wata ruwayar manzo Allah ce ragama anfu Abu Dharr, Zai shiga aljanna ko Abu Zar ya so ya ƙi, ya so ko ya so ko ya ƙi. Wannan sai yake nuna cewa babban haɗari shine shirka. Saƙo da manzo Allah ya ce da khalal janna, me ake nufi? Wato in dai baka shirka, ko da kana zina, kana sata, kana shan giya, to tahtal mashi'a ne, baka tuba ka koma Allah. In Allah madaukakin sarki ya ga dama ya ce ya yafe ma, idan Allah bai ga dama a ɗauraka ma kwanaki a ce ka shiga wuta, sannan a fito ka da ƙarshe dai za a fito da kai cikin aljanna. Tunda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda za su a fito da su daga wuta saru fahaba, sun zama gawayi. To kaga daga ƙarshe dai za shiga aljanna. Ashe da manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, abin da yake nufi ko da sun yi zina, sun sha giya, sun yi sata, in ma dai su kasance ta hatal mashi'a Allah ya gafarta musu, ko kuma a ɗeba musu kwanaki su shiga wuta su fito. To ɗeba kwanaki ka shiga fito ai bala'i ne. Yanzu ko yanzu aka ɗeba ma kwana awa 24 a cikin forum, wannan abin da ake gasa ɗan ɗakin nan da ake gasa biredi, an haɗa wutar an yi komai, a ce a soka ka awa 24. To wannan fa wutar duniya, wannan ƴan wutar ne, ba bom ma fa, ba wutar bom ba, wannan ɗan forum ɗin. To barantana aka ce je ka kai awa ɗaya a cikin wuta a lahira, 1 hour, to daidai take da wajen shekara 100 na duniya, za ka je ka zauna sannan ka fito. Kaga wannan wani ba zai ɗauke shi ba, kuma wani gara ɓasa ce. Eh, za ka ga cewa daga ƙarshe dai za ka shiga tunda baka shirka, haɗarin shirka. Sannan shi kansa zunubin yana da haɗari, in ka je aka samu matsala ba a gafarta ma ba. Da ka tabbas da za ka samu tabbas a nan, ka tuba a nan ka daina, shine tabbas ɗinka. Shi yasa a wani Abu Zar manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa yabna Adam, innaka ma da'autani wa rajautani fa inni aghfiru laka ala ma kana minka wala ubali. Allah ya ce ya kai dan Adam, in har ka kiraye ni kana da kyakkyawan zato a kaina, to ni zan gafarta ma duk abin da kake da shi ka zo da shi, ban damu ba. Walau ataitani bi qurabil ardi khati'a, in ka zo da yawan adadin ƙasa na laifuffuka, ataituka bi qurabiha maghfira, zan zo ma da kwatankwacinta na gafara, ma lam tushrik bihi shay'a, matuƙar ba kai shirka ba. Wa in akhtata hatta tablugha khatayaka anana samai, in kai ta sako kai ta kuskure har saban ka ya taba sama, thumma astaghfartani, sannan ka nemi gafarata, gafartu laka, zan gafarta ma. Shi yasa wannan hadisin yake da shahid a cikin Alkur'ani, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Imam Muslim ya fitar da hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud, ya ce man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, duk wanda ya mutu baya shirka zai shiga aljanna. Ayoyi da hadisai suna da yawa, lokaci yayi, to za mu tsaya a wannan gabar. Idan muka zo sati mai zuwa in Allah ya sa muna raye, sai mu tashi wa bil walidaini ihsana. Allah madaukakin sarki ka kiyaye mu daga shirka, Allah ka kare mu da shirka, ka kare mu da aikata laifuffuka, Allah ka iya mana da iyawarka, ka yafe mana kuranmu, ka yafe mana laifuffukanmu, ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba ni zero.